أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A cikin shirinmu na yau, in Allah yadda, bayani za mu yi akan hanyoyin da za a bi domin amfani da zuma wajen magance manyan cututtuka waɗanda suke damun mutane, kamar waɗanda suke fama da matsala ta ciwon ciki, ko waɗanda suke fama da matsala ta olsa, ko waɗanda suke fama da matsala ta ciwon ƙoda, ko waɗanda suke fama da matsala ta ciwon hanta, ko waɗanda suke fama da matsala ta warin baki. Insha Allah a cikin wannan bayani za mu kawo hanyoyin da za a bi domin a magance waɗannan matsaloli. Amma kafin nan, idan wannan shine karan farko na zuwa wannan tasha mai albarka, ka yi ƙoƙari ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa, domin akwai shirye-shirye masu muhimmanci waɗanda muke kawowa. Da farko, wanda Allah Subhanahu wata'ala ya jarabta da matsala ta olsa, komai tsananinta, ka samo zuma, amma ka tabbata zumar da ka samo ba ta da haɗi, mara misti. Domin kamar yadda na faɗa, a lokuta da dama za a yi bayanin magani, mutum zai ɗauka ya amfani da shi, bayan nan ya dawo ya ce bai samu tasirinsa ba. Idan ka duba za ka ga abin da aka ce ya nema ya nema, amma ba lalle mai kyau ya samu. To ka tabbata zumar da ka samu ba sukari ka samu ba, zuma ce mai kyau ka samu, inda ake amfani da ita da safe kafin ka ci komai. Za ka ɗebi cikin babban cokali guda biyu ka sha kamar minti 30 kafin ka karya. Sannan in ka zo kwanciya, bayan shi ma ka ci komai, ka gama cin komai, sai ka cika babban cokali guda biyu ka sha. Sannan wannan hanya za ta magance maka matsala ta warin baki, ko da kuwa olsa ce ta haifar maka da wannan. In Allah da idan ana shan cokali 2 da safe, cokali 2 da daddare, na tsawon sati 2 za a samu waraka ɓangaren wannan. Sannan waɗanda suke fama da matsala ta ciwon ƙoda, sai su samo zuma. In aka samo zuma, a samo kamar rabin kofi, sai a kawo man zaitun babban cokali guda 2 a zuba a ciki, sannan a kawo lemon tsami guda ɗaya madaidaici a matsa a ciki, sannan a juya sosai, a juya sosai, a riƙa shan cokali 1 da safe bayan an ci abinci, sannan a sha cokali 1 da daddare bayan an ci abinci. Da safe bayan an ci abinci, da daddare bayan an ci abinci. Ɓangaren ciwon ƙoda ko tsakuwar ƙoda kenan, kidney infection ko kuma kidney stone, shine hanyar da za a bi. Rabin kofi na zuma mai kyau tatacciya da cokali 2 na man zaitun, sannan a sa lemon tsami madaidaici guda ɗaya a matse a sha. Duk lokacin da za ka sha, ka juya sosai saboda ya haɗe. Sannan waɗanda suke fama da matsala ta ciwon hanta ko hepatitis ko liver problem, insha Allah hanyar da za a bi shine za a samo zuma, za ka samo kamar kwata lita, shine doguwar roban nan ta yogurt. Idan ka samo ta, za a samo garin habbatu sauda. A tabbatar garin habbatu saudan da aka samu mai kyau ne, ba dusacce ba. A tabbatar garin ne. Bayan an samo shi, sai a ɗebi kamar cokali guda 3 a haɗa da wannan zuma, a cakuɗa sosai, sai a riƙa shan cokali 1 da safe, cokali 1 da yamma, cokali 1 da daddare. Haka za a yi sai an yi tsawon wata 2 ana amfani da wannan. Wanda za ka haɗa zai ƙare, in ya haɗe ka sa, in ya ƙare ka sake nemo waɗannan zuma da habbatu sauda ka sake haɗawa, ka ci gaba da amfani da shi har sai ka kai tsawon wannan lokaci kana amfani da shi. Sannan wanda yake fama da matsala ta ciwon ciki, ko ulcer ce take haifar maka da shi, ko wata matsala kake da ita an kasa gane ta take jawo maka matsalar ciwon ciki, sai a samo zuma mai kyau. Aka samo zuma mai kyau, sannan za a samo garin rumman, a samo zuma kamar cokali 10, garin rumman cokali 1, sai a haɗa a gauraya sosai, sai a riƙa shan cokali 1 da safe, cokali 1 da daddare. Wannan hanya duk wanda yake fama da matsala ta ciwon ciki, walau ulcer, walau matsala ce kowace iriya take jawo maka wannan, bi iznillahi ta'ala aka yi amfani da wannan tsawon sati 1 za a samu sauƙi kuma za a samu waraka bi iznillahi ta'ala. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin hanyoyin da za mu kawo wanda ake amfani da zuma domin magance matsaloli. Insha Allahu akwai Wasu hanyoyi waɗanda ake magance kamar matsalolin sanyi, matsalolin ƙarfin gaba, matsaloli na rashin jin daɗi a lokacin saduwa da ma sauransu, insha Allahu duk za mu kawo a bayani namu na gaba. Saboda haka idan baka yi subscribe ba, ka yi ƙoƙari ka danna subscribe domin samun sanarwa a duk lokacin da muka ajiye wannan sabon bayani namu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani ko shawara zai iya ajiye mana ta akwatin ajiye saƙonni na www.maijalalain.com. Mun gode, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.